Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 10 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Roƙo muke ga mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Shirin namu na yau zai mai da hankalin shi kacokam a babban birnin tarayya Abuja sakamakon zaman taron ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO karo na 64 da ya gudana wannan rana. A ƙarƙashin jagorancin shugaban ita wannan ƙungiya mai ci yanzu, Ahmad Bola Tinubu na tarayyar Najeriya. Wannan zaman taro ya mai da hankalin shi kacokam dangane da al'amuran da suka wakana a cikin ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO ranakun 6, 7, 8 ga wannan wata na Disamba. Ranaku ne da ministocin harkokin wajen ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya suka gudanar da zama na musamman wanda a cikin shi ne suke gabatar da rahoto ga shugabannin ƙasashen ita wannan ƙungiya. Haka ko ya wakana, Jamhuriyar Nijar ta samu wakilci a sakamakon wannan zama, duk da kasancewar waɗannan sojoji na ci gaba da yin garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalinsa. Firaministan ita wannan ƙasa shi ya wakilci shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, cewa da mai girma Ouhoumoudou Mahamadou. Alhamdulillahi, komi ya gudana salim alim, an saurari bayanai da ƙorafe-ƙorafen hukumomin wannan ƙasa tamu. Hankalin duniya gaba ɗaya baki ɗaya, ba sai da yawo ba, ya karkata zuwa ga Jamhuriyar Nijar, kasancewar demokuraɗiyya na fama da zazzaɓi mai raɗaɗi sakamakon garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a demokuraɗiyyance, wanda hakan ya haifar da komawar hannun agogo baya game da taɓarɓarewar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu. Abin da kowa sani, yau sama da wata 4 ana sato kasa katsi tsakanin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO da waɗannan sojoji waɗanda ta ce ba ta amince da su ba yau, kuma ba ta amince da su ba gobe, jibi ma ba za ta amince da su ba a matsayin hukumomi. Wanda kowa ya gani yadda suka shigar da ƙara a kotun ita CEDEAOn ta yi watsi da ƙararsu ta hanyar cewa su ba su da hurumin su yi magana da sunan Jamhuriyar Nijar. Wakiltar Jamhuriyar Nijar da Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da ministan ƙasa, ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou suka yi, da kuma ministan kasuwanci da tawagar da ke rufa musu baya, ya nuna cewa lalle CEDEAO ta yi tsayin gwaman jaki domin kare muradun demokuraɗiyya da kuma martabarsu. Sakamakon wannan zama an tattauna, ƙasashe daban-daban sun bayyana ra'ayoyinsu, inda suka nuna cewa abu mafi a'ala shine a yi zancen demokuraɗiyya, kuma ba su lamunta ba da duk wani bayani da za a hitowa daga bakin waɗannan sojoji matsawar ba magana a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalinsa da kuma sauran jami'an gwamnatinsa da ake ci gaba da yin garkuwa da su, da wasu mutane kuma waɗanda ba su ji ba su gani ba, ba su san hawa ba su san sabka ba. Waɗannan sojoji suka keta hakkinsu, suka ci irninsu ta hanyar karya hakkin ɗan adam, suna ci gaba da garkuwa da su. Maganganun sun samu tasiri ganin irin yadda sanarwar bayan taro ta aihi ɗa da ido game da wannan zama na 64 da CEDEAO ta yi. Ƙasashe irin su Ghana, Saliyo, Tarayyar Najeriya, Senegal, Benin da dai sauransu sun bayyana ra'ayinsu ƙarara na cewa bai kyautu ba.
abubuwan da sojoji suke nan suna yi a cikin wasu ƙasashe na nahiyar Afirka mambobin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO, inda ita Saliyo ma ta hito ƙiri-ƙiri ta nuna cewa bai kamata ba a ce 'yan siyasa farar hula bayan sun yi mulki sun ƙare kuma a same su da hannu dumu-dumu cikin yunƙurin karya lagon demokaradiyya. To wannan ra'ayi da mafi rinjayen ƙasashe mambobin CEDEAO suka bayar ya yi tasiri sakamakon matakin da CEDEAO ta ɗauka na ci gaba da riƙe ligizami a kan cewa takunkuman da aka garkama ma jamhuriyar Nijar na har sai waɗannan sojoji sun yi saranda sun koma cikin barikokinsu, tafarkin demokaradiyya ya komo, an saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalinsa da sauran jami'an gwamnatinsa, an ba shi damar ya ci gaba da gudanar da wato ayyukansa sakamakon amincewar da 'yan ƙasa suka yi masa na ya jagorance su tsawon shekaru 5. Sa'an nan kuma a cikin sanarwar bayan taron, CEDEAO ta nuna cewa ta zaɓi shugabannin ƙasashe uku na Togo, na Saliyo da kuma na Benin a matsayin masu shiga tsakani dangance da rikutta iri daban-daban na yunƙurin mai da demokaradiyya baya da ake fama da su a ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Nijar. Wannan alama ce wadda take nuna cewa wannan zama na 64 ya shiga tarihi, kuma CEDEAO ta nuna lalle demokaradiyya tana mata kallon girma da arziki. Sannan kuma demokaradiyya sannu a hankali tana nan tana ta samun galaba a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, duk da shirin da aka yi ta fama da shi na tsawon lokaci daga ɓangaren ƙungiyoyin farar hula da na kare haƙƙin ɗan adam. Ƙungiyar Transparency mai yaƙi da handama da babakere da kuma karya haƙƙin ɗan adam da ake nan ana yi ta hito ta yi magana, wanda a cikin sanarwar da ta fitar a yau ta nuna rashin jin daɗinta dangane da abin da ta kira karyawa inda ba gaba. Ana kama mutane wanda ba tare da an bi hanyar shari'a ba. Ana ci gaba da riƙe shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da iyalinsa, abin da ta ce ba bisa ƙa'ida ba ne, duk da cewa zaɓen shi, amince mishi 'yan ƙasa ne suka yi. Ta zayyana mutane irin su Abdurrahman Hamai, waɗanda take cewa ana riƙe da su ba bisa ƙa'ida ba kuma an ci zarafinsu, an ci mutuncinsu. Mutane irin su 'yan makaranta da sauran wasu jami'an tsaro da ake ci gaba da garkuwa da su ba tare da an gabatar da su a gaban shari'a ba. Abubuwa da dama na karya haƙƙin ɗan adam da mai da demokaradiyya baya, ƙungiyar Transparency ta yi magana sakamakon sanarwar da ta yi a yau. Kenan wannan ma galaba ce babba, ci gaba ne ganin irin yadda al'ummomin ƙasa masu bakin faɗa a ji suka fara bayyana ra'ayoyinsu, duk da cewa waɗannan sojoji sun hana kowa lumfasawa, sun hana kowa shaket. To amma ga abubuwan da ake ganin suna zuwa suna dawowa, waɗannan sojoji sun fara tabshi, saboda daga ƙasa suna nemar a shiga tsakani a sasanta, ganin cewa ana fama da matsaloli iri-iri daban-daban ta kowane ɓangare, ta kowane fanni: matsalolin tsaro, kiwon lafiya, tattalin arziki da dai sauransu. Shin har zuwa wane lokaci waɗannan sojoji za su iya ci gaba da tsayuwa, za su iya ci gaba da jurewa sakamakon ci gaba da garƙama takunkumi da CEDEAO ta yi? Lokaci shi za ya ba mu amsa, ganin irin yadda ta bayyana a hili cewa jamhuriyar Nijar ta shiga cikin mawuyacin hali mai tsananin gaske, kuma lokacin kaka ya ɗan fara wucewa, kuma sanin kowa ne damana a bana abin bai yi kyawu ba a wasu wurare da dama. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.